Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa, barkanmu da sabon shekara, da fata kowa na nan lafiya. Yau za mu ci gaba daga karanta daga littafin Rayuwar Badiya, babi na 5. Firdausi da ƙyar ta buɗe idonta, tana buɗewa ta ga gari ya fara haske. Inna lillahi, ta faɗa haɗe da ɗaukar wayarta ta duba ta ga ƙarfe 6:30 na safe. Da hanzari ta tashi ta je ta yi alwala, ta zo ta yi sallar asuba. Tana gamawa ta tashi ta yi hanyar kicin. A kan hanya ta haɗu da Ahmed ya dawo daga masallaci. Shi baya dawowa sai haske ya fara fitowa. Indai kan sallah ne to sai ka ce Ahmed ya fi kowa imani. Da sauri ta ɗauki idonta daga kan fuskar shi, sai ta ga ya ƙara mata kyau. Tun da take bata taɓa jin soyayyar Ahmed a ranta ba irin ta yau. Ya ƙara mata kyau da ƙwarjini. Lafiya ta kuwa, wannan irin so nake tun da asuba? Ta tambayi kanta a yayin da take shiga ciki. Tana shigan kicin ta ji fitowar Badiya, domin ta saba duk da weekends ne ba ta wani barcin kirki. Mommy, ina kwana, Badiya ta faɗa tana mai rungume mahaifiyarta. Lafiya lau my body, bari na haɗa muku kofi ke da Daddy ko, ta faɗi haɗe da ijiye doyar da take ferewa ta ɗauko coffee maker. Shan kofi ya zama ma Ahmed da Badiya jiki. Dama shi ya koya mata. Baccin Firdausi ta yi musu gaske da sun zama addicted to it. Amma yanzu duk weekend sai sun sha. Badiya na nan tsaye har ta gama. Badiya na nan tsaye har ta gama ta miƙo mata. Ki bi a hankali kar ki ƙone, ta faɗa mata haɗe da miƙa mata cups ɗin. Badiya a hankali ta yi crawling zuwa falo inda ta iske Ahmed ya kunna TV yana kallon morning news. Sai da ta ijiye cups ɗin a center table tukun ta ɗago fuskar cike da murmushi. Daddy, ina kwana, ta faɗa haɗe da miƙo mashi kofin shi. Ga kofi mu sha, ka ga jiya dama ba mu sha ba, ta faɗa haɗe da dariyarta domin ta tuna yadda sun yi ta roƙon Firdausi tukun take haɗa musu. Yar dariya ya yi, shi ma moments ɗin suna dawo mashi cikin kai. Haka suka zauna suna kallon suna shan kofinsu. Sai wajen 7:30 na safe tukun Firdaus ta gama. Lahadi mai aiki ba ta nan, ta je gida 'yar ƙanwarta ta haihu. Sai da Firdausi ta gama jere kwanukan a saman kafet, yau a ƙasa za su ci abinci kamar yadda suke saba yi lokacin da rayuwarsu tana daidai. Ku sauko mu ci, ta faɗi tana murmushi har cikin ranta. Yau take jin soyayyar Ahmed, ta rasa meye dalilin hakan. Shi ma yau ba laifi ya saki fuskar shi ba kamar jiya ba. Ba su ce komai ba suka sauko ƙasa suka ci abinci. Bayan sun gama breakfast, Ahmed ya nufi hanyar ɗakin shi da niyyar yin wanka. Badiya ta miƙe haɗe da faɗin, Mommy, bari na je na yi wanka, tana mai nufar hanyar ɗakinta. Firdausi ɗaga mata kai kawai ta yi ta nufi hanyar ɗakin Ahmed. Tana shiga ta gan shi bakin gado yana waya yana murmushi. Wani baƙin ciki ne ta ji ya zo mata a wuya, duk da bata tabbas ɗin da wa yake magana. Bata ce komai ba, ta yi hanyar toilet ta haɗa mashi ruwan wanka ta dawo bakin gado ta zauna. Bai ce mata ƙala ba, ya tashi ya shiga ya watsa ruwan, yana fitowa ya ga ta fito mashi da kayan shi. Ya saka kayan shi ya hanyar fita. Firdausi ta bi bayan shi har ya zo bakin ƙofa bai ce mata komai ba. Daddy, dan Allah ina son na ƙara zuwa gidan gaisuwa, ta faɗa a ɗaɗɗare. Na hana ki zuwa ne? Ya faɗa yana mata wata irin harara. A'a, ta faɗa kanta na kallon ƙasa. Kar ki ɗauki maganar da na gaya miki jiya matsayin wasa, in har baki bani ba. Ya furta haɗe da yin mata wani kallo, sannan ya fita ya bar ta tsaya kamar gawa. Ita wallahi ta rasa ya za ta yi. Firdausi ta shiga ɗakin ta faɗa ma Badiya ta fito su tafi domin tana so ta je gidan yaya. Yaya ita ce kaɗai yayar Ahmed, wajenta ya taso bayan iyayensa sun rasu. Badiya cikin hanzari ta shirya domin tana son ƙara ganin Sultanan, ta san ko ba komai za ta ɗebe mashi kewa. Sun fito daga Barhim, maimakon Firdausi ta yi hanyar layout sai ta yi GRA. A nan gidan yaya yake, wadda Badiya ke kira da Gwaggo.
Suna isa ta yi parking ta kamo hannun Badiya domin su shiga ciki. Badiya ta turje ta ce ita sam ba za ta shiga ba. Gwaggo kwata-kwata ba ta son su, duk sadda suka zo sai ta ɓata masu rai. Da ƙyar Firdausi ta lallaɓe ta ta samu ta shiga. Suna shiga suka isko Gwaggo ta fito daga boys quarters. "Ah, maraba da 'yan barihim, ba a ganin ku sai kun mula kun sha iska," ta faɗa tana wanke hannunta. "An shigo birni an waye," ta faɗi tare da shiga falonta. Su Firdausi tsaya suka yi, sai daga baya suka ji Gwaggo na cewa, "Ku shigo mana, ko gyamar gidan ake kuma." A hankali suka ƙarasa falon suka iske ta zaune kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Firdausi ta zauna ƙasa haɗe da janyo yarinyar da suka zauna. "Ina yini yaya?" Firdausi ta faɗa a hankali don ta san Gwaggo komai laifi ne a wajenta. Gwaggo ta juyo ta wani gala masu harara. "Ita wannan shegen yarinyar ba ta iya gaisuwa ne?" Jin haka Firdausi ta zunguri Badiya. "Gwaggo, ina yini?" Badiya ta faɗa tana ta ɗaure fuskanta don ba ta son yadda Gwaggo ke masu magana. Duk da ba ta san me wasu maganganun ke nufi ba. Ba ta amsa ta ba sai ma tsaki ta ja. A haka har suka yi kusan minti 30 amma Gwaggo ko kallon inda suke ba ta yi ba. Firdausi ta miƙe a hankali tana faɗin, "Yaya, za mu wuce," ta faɗa tana janyo hannun 'yarta. "A gaida gida," Gwaggo ta faɗa ko kallon su ba ta yi ba. Zuciyar Firdausi duk ba daɗi, tana zuwa wajen yaya ne ba wai don ita ma abun bai ɓata mata rai ba, sai dai Badiya ta saba dangin mahaifinta. Amma ba komai, komai na duniya mai wucewa ne. Har suka isa layout ba wanda ya ce wani abu ba. Badiya sai ɓata fuska take kamar za ta yi kuka. Suna isa Firdausi da ƙyar ta samu Badiya ta shigo gidan. Ko da suka shigo, kin shiga cikin falon ta yi, ta zauna bakin ƙofa tana ta zane a ƙasa. Daga gani kasan tana cikin damuwa duk da yarinya ce. Sultan ya shigo sai zai ɗauki ruwa ya ga yarinya durƙushe bakin ƙofa. Sosai yake kallonta ya kasa ganewa. Yana duba yatsun ƙafar ya waye ya gani. Yana duba ya gane wace ce. "Badiya, me ya faru?" ya tambaya yana janyo ta jikin shi. "Sultanam, na tsani Gwaggo wallahi, kullum sai ta saka Mommy damuwa in muka je," ta faɗa hawaye da ta daɗe tana riƙewa suka zuba. "Gidanta kuka je ne?" ya tambaya. Damuwa shimfiɗe kan fuskar shi. "Eh mana," ta faɗa tana goga hawayenta, "kuma sai da na faɗa ma Mommy kar mu je amma ta ƙi yarda." "Kar ki tsane ta Badiya, babu kyau tsanar mutum kin ji, kuma kin ga yayar daɗin ki ce," ya faɗa yana taya ta goge hawayenta. "Bari na ɗauke ki picture kin yi kyau," ya faɗa yana ciro wayar shi. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗauke ta. "Wow Badiya, kin ga kyau da kika yi kuwa?" ya faɗa yana kamo hannunta domin ta gani. "La Sultana, mu yi tare to," ta faɗa tana murmushin farin ciki. "Eh mu yi, kin ga next week zan koma school sai in ta kallo ko?" ya faɗa haɗe da ɗaga wayar yana snapping ɗinsu. A haka suka yi ta pictures, dariya suke haɗa. Firdausi a haka ta fito ta same su domin su tafi gida, ba ta so magariba ta yi musu a nan. "Ah Malam Sultanam, ya haƙuri?" Firdausi ta faɗa. "An gode Allah aunty," ya faɗa yana sosa ƙeya. "To Allah ya ji kanta Badiyar Sultanam, sai ki taso mu tafi ko?" Firdausi ta faɗa tana dariya. "Bye Sultanam, sai to min garti, meaning sai na zo," ta faɗa haɗe da kama hannun Firdausi. A haka ya raka su har bakin mota sannan ya koma cikin gida. Suna dawowa gida ana kiran sallar magrib. Firdausi ta shiga ɗaki ta yi sallah, har ta zo fita ta ga paper kan mirror. Dum gabanta ya faɗi. A hankali ta ƙarasa ta buɗe takardar. "In har kina son ci gaba da zama lafiya, to ki tabbatar kin yanke shawara kafin na dawo gida. Ahmed, ba za ka haƙura ba ashe," ta faɗa haɗe da yin hanyar waje.
Ba za ta ƙara yadda ya saka mata damuwa. Ta fita ta samu Badiya a falo tana zaune sai dariya take ita kaɗai. Har Firdausi ta zauna ba ta san ta zauna ba, sai da ta dafa ta tukun. Badiya, dariyar me kike? Ta tambaya tana murmushi, domin ita ma dariyar ta ya saka ta farin ciki. Mommy, wallahi Sultanan nake tunowa, ta faɗa tana murmushi. Firdausi tsayawa tana kallon ta. Yanzu har Badiya ta san ta zauna tana tunanin namiji, ba ta so yarda ta sha wahalar maza domin ba su da tabbas. Badiya, ki bar zama kina tunanin shi kin ji, je ki ki yi assignment ɗinki. Firdausi ta faɗa tana ƙoƙarin tada ta zaune. Badiya ta yi nodding kanta alamar ta gane, sannan ta wuce ɗakinta domin yin assignment. Firdausi na nan zaune Ahmed ya dawo. Bayan ya gama cin abincin shi, ita dai bata ce da shi kala ba. Sai da ya mula ya sha iska sannan ya kalle ta. Kin gama sha'awar ko kuwa? Ya tambaya. Ahmed, ka yi haƙuri, wallahi business nake son farawa da su. Ya kake so in yi? Ta ba shi amsa, hawaye har sun fara zuba daga idonta. Kina nufin ba za ki bani ba ko? To ni ban ga amfanin zama da ke ba tunda har ba za ki iya taimake ni ba. Ya faɗa yana mata wani irin kallo, kallon da za ka yi mashi ka kau da fuskar saboda yadda ya haɗa rai abin tsoro ne. Ahmed, me kake nufi? Me kake nufi? Ya kake so na yi? Duk taimako da nake taimaken ka bai isa ba? Ta tambaye shi kukanta na saman ido. Oh, gori za ki yi mani. Dama sai da yaya ta faɗa kina zuwa kina cewa kina taimake ni ko? To ban ga amfanin zamana da ke ba. Ki je, na sake ki saki biyu. Ya faɗa haɗe da bin hanyar fita. Kuma ki ɗauki yarinyarki ku tafi. Ba na so ku kai min ƙarfe 9 na safe cikin gida. Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakin shi. Firdausi tsaye ta yi, ta kasa ko da kukan wanda yake zuba ma ya daina zubowa. Sai a hankali kwakwalwarta take tuna mata da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fara karanta hankalinta ya dawo. Sai lokacin wasu hawaye masu zafi suka fara ƙwara daga idanuwanta. Me yasa Ahmed zai mata haka? Me yasa sai lokacin da bata da kowa zai rabu da ita? Me yasa zai watsa masa kasa a ido lokacin da ta fi buƙatar shi akan komai? Wannan duk kan dukiya ne, dukiyar da haƙƙinta ne, dukiyar da gumin mahaifinta ne. A take ta sake wata ƙara tare da fashewa da matsanancin kuka. Ta kai awa ɗaya tana kuka kafin ta tashi ta je ɗakin Badiya domin ta fara haɗa mata kayanta. Tana zuwa ta iske Badiya na karatun Alkur'ani. Nan take wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Bata ce da ita komai ba, ta janyo akwati ta fara ɗebo kayan Badiya tana sakewa a ciki. Sai da Badiya ta gama karanta surar tukun ta taso ta je wajen mahaifiyarta. Mommy, kuka kuma? Me ya faru? Daddy ya ƙara dukanki ne? Me za a yi da kaya kuma? Duk waɗannan tambayoyin ta yi su ne cikin shigar damuwa. Badiya, ki yi haƙuri kin ji? Daddy ya sake ni. Ya ce na tafi na bar mashi gida. Tare za mu tafi. Firdaus ta faɗa wasu hawaye na zubo mata. Badiya ba ta san me kalmar saki ke nufi ba. Sai dai ta san lokacin da ƙawarta Hindu ke ba su labarin babansu ya saki mamarsu, kuma daga lokacin ba su ƙara ganin shi ba. A nan take ta fashe da kuka, ita kanta ba ta san kukan na menene ba, kukan za su rabu da Daddy ne ko kukan mominta na kuka ko kukan halin da za su shiga ciki take yi. To jama'a, hakika rayuwar Badiya na cikin ruɗani, sai dai mu yi fatan Allah ya shige masu gaba. Shi kuma Ahmed Allah ya ganar da shi gaskiya. Ko ya rayuwar Firdausi da yarda ta za ta kasance.
To ku biyo 'Yar Malumfashi domin jin ci gaban labarin. Na gode.